يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da dawa majalisinmu bayan ɗan gajeren hutu da muka yi, kuma insha Allah za mu amsa tambayoyi ne daga nan kuma mu ɗora daga inda muka tsaya a karatuttukanmu. So idan akwai mai tambaya da baki zai iya yi, za mu fara da su insha Allah kafin mu zo na rubuce. Akwai wanda yake da tambaya? Bismillah. Wa alaikum assalam wa.
Akramakallah, shin za a iya samu a labarin tarihin musulunci ko a hankalce a ce ga mutum nan yana mu'amala da ku tsawon shekaru, amma a ce ba shi ba ne, aljanu ne suke mu'amala da ku, shin hukuncin wannan?
Yana tambaya cewa ana iya samu a tarihi a musulunci a ce ga mutumin da za ku yi mu'amala da shi shekaru, amma kuma sai ya zama aljani ne ba mutum ba, daga baya bayyana cewa aljani ne. So abin da ya tabbata a musulunci, da aljanu da mala'iku suna iya zuwa da siffofin ɗan adam, kamar yadda mala'ika yake zuwa da siffan ɗan adam, ka yi mu'amala da shi a matsayin mutum ne kuma ya bayyana mala'ika ne. Wannan ya tabbata a hadisai ingantattu da yawa. Mala'ika Jibril ya zuwa manzo sama a siffan Abu Aswad Du'ali, ga mala'ikan da ya je riba rigima tsakanin mala'iku, ga wanda zai ziyarci ɗan uwansa aka tura masa mala'ika a suran mutum da sauransu. Wannan akwai hadisai da yawa akan wannan. To haka nan su ma aljani suna iya zuwa a suran mutum kuma su yi mu'amala da kai a matsayin mutum ne, a matsayin abin nan, a matsayin mutane ne. So daga ba kuma sai su rabu da kai. To amma cewa za ka yi shekara da su kana mu'amala da su sai daga baya ya bayyana cewa ba aljani ba ne, wannan shine wanda ban sani ba ko ban taɓa karantawa ba. Amma dai tabbas suna iya shiga irin ta mutum, kuma ka ɗauka mutum ne, sai daga baya bayyana cewa ba mutum ɗin ba ne. Amma zai iya misali ya zama abokinka, ku yi shekara da shekaru, ko wani kwastomanka kuna mu'amala da shi, daga baya kuma zai bayyana cewa ba hakan ba ne. Wannan ban san da wannan ba. Amma dai a ce ka ɗauke shi mutum ne daga baya bayyana maka cewa ba mutum ba ne, wannan ya tabbata a shari'a ta musulunci. Sai waye? Wa alaikum salam.
Akramakallah, me hukuncin wasan dambe? Sannan wanda aka kashe shi a wasan dambe, me hukuncin?
Me hukuncin wasan dambe, me kuma hukunci wanda aka sha wasan dambe? Wasan dambe baya halatta domin cutarwa ne, ka naushi mutum shi ma ya naushe ka. Saboda haka kai kana cutar da ɗan uwanka, shi ma yana cutar da kai. Ba yadda ka cutar da mutum ba, kuma shi ma mutum ba yadda ya jefa kansa a cikin cutarwa ba. Wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Dukkan malamai sun yi jima'i, duk abin da zaka zai cutar da jikinka ko hankalinka haramun ne ka yi shi. Saboda haka wannan dukanka da za a yi a fasa maka jiki ko a ka da kai ya zama wani lahani ko wani abu dai makamancin wannan, musulunci bai zai yadda da wannan ba. Sannan daɗin daɗawa kuma akan shiga wasu abubuwa na tsafe-tsafe a cikin irin wannan harkan wasan, wanda shi kaɗai ya isa ya haramta. Za a je a shiga bokaye da wasu masu tsubbu da wasu tsafe-tsafe, ai wani tsafi dai ko wasu abubuwa na mugunta don ka kashe abokin abin nan dambenka ko ka gurgunta shi ko ka ci nasara a kansa. Duka wayannan abubuwa ne da suka saba wa shari'a, bai halatta ba. To sai ce me hukuncin kuma wanda aka kashe shi a wasan dambe? Hukuncin sa Allah ta'ala shine ya san menene makomansa. Idan musulmi ne ya mutu a musulmi, sai dai abun da ya ba daidai ba ne, wannan wasan shine haramun. Amma ya zai tashi, Ubangiji ta'ala shi ya barwa kansa sani, amma dai za a masa sallah a matsayin yare su wato musulmi. Na'am. Hukunci wanda ya kashe shikenan ya yi kisa da gangan.
Tunda dama dukan, ko kuma mu ce shibhul amdi, idan kisa ne yayi nufin duka amma bai yi nufin kisa ba misali, kaga ya zama shibhul amdi kenan. Qatalu khata'i shi ya kashe shi a bisa kuskure, amma kuskuren ganganci, domin dukan da gangan yayi, amma kisan kuma a bisa kuskure ne, kila ba manufarsa ba ne. Saboda haka ana shari'a musulunci za a gallaza masa wato ainihin diya, zai zama raƙuma 100 amma guda 40 dukkaninsu masu ciki ne. Tunda kamar yadda ake cewa wasan dambe, ba a cewa faɗan dambe. To kaga kenan yayi niyan duka amma bai niyan kisa ba a zahiri. To ko da ko shi a zuciyarsa kisan yayi niyan yi, kaga in ba ya bayyana ba shari'a tana amfani da zahiri ne. Na'am.
Zai kafara ko ba zai ba?
Ba kafara a kisan ganganci da kuma ganganci abin nan, kisan ganganci dai kawai. Amma kisan kuskure akwai kafara. Shi kuma shubhul amdi yana da ɓangarori guda biyu, yana da ɓangaren ganganci, yana da ɓangaren wato kuskure. Sai dai an fi rinjayar da kuskuren akan ganganci. Saboda haka wasu malamai sun ce zai kafara, sun ce bai zai yi ba. Hatta na ganganci shi ma akwai saɓani, zai kafara ko bai zai yi ba. Zancen da ya fi inganci, in na ganganci ne mustahabbi ne, kafaran ba wajibi ba ne, saboda shi hukuncinsa dama hukuncin kisa ne. Na kuskure kuma abin nan wajibi ne, kafara ba za a kashe shi ba. To kisan ganganci da ya kama da na kuskure ya fi kama da ya zama wajibi a yi kafara, domin ya fi karkata zuwa ga kuskure, shi yasa aka ɗora masa diya ba a ɗora masa kisasi ba. Saboda haka sai kafara ɗin shi ne zancen da zai fi rinjaye. Na'am. Wa alaikum assalam. Sujadan tsakiya? Akwai sujadan tsakiya ne a sallah?
Sujada na farko.
Sujada.
Sujada na farko dai kenan.
Eh. Ban gane ai sujadan tsakiyan ba ne. Yi bayani. Eh. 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 Yawa sujadan ƙarshe kenan. Eh, mai hukunci wanda ya manta sujada ta biyu? Ya yi sujadan farko, maimakon ya zauna ya tafi ta biyu sai tashi ya miƙe kawai. So ya bar rukuni. Idan har daga miƙewan sai ya tina, to ya dawo ya yi wannan sujadan. In ya yi ta shikenan sai ya ci gaba da sallansa. In abin da ake nufi daga miƙewansa bai riga ya yi ruku'un raka'a ta gaba ba, sai ya tina cewa fa bai yi sujada ba, ko da ya yi ƙira'a ya karanta Fatiha da sura, to duk lokacin da ya tina bai sujada ba zai faɗi yana mai sujada ne. Idan ya yi wannan sujadan ya daga sai ya ci gaba da sallarsa, in ya gama sai ya sujadan badi. In kuma ya riga ya ƙulla ruku'un raka'an da ke gaba, ya riga ya ɗago, sai da ya ɗago ne sannan ya tina cewa bai yi sujjada ta biyu ba a raka'an da ta gabata, to zai ci gaba da sallansa haka, sannan a ƙarshe sai ya rama wannan raka'a ɗin. Zai rama raka'an ya yi ta mai Fatiha kuma kawai. Idan ɗaya ne daga cikin raka'o'i guda biyu na farko ya bar wa sujjadan, a ƙarshe ya yi ta mai Fatiha, to zai sujjadan ƙabli saboda ya bar sura da zaman tsakiya. In kuma na ƙarshe ƙarshe ne ya bar wa sujjada ɗin, kaga dama Fatihan kawai ake a ƙarƙoyin ƙarshe, idan ya yi wannan raka guda ɗayan ya cika ta sallansa, zai yi sujjadan ba'adi ne domin ya yi ƙari na wannan raka'an da ya kai mai sujjada kwaɗe wanda ba ta cikin lissafin sallansa, sai sujjadan ba'adi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Idan bayan ya yi sallama ne sai mamu suka ce mara akwai sujjada da bai yi ba ma?
Eh, idan ya yi sallama ne sai ma suka ce akwai sujjadan da bai yi ba, zai tashi da ya kawo wannan raka'a ɗin. Saboda haka idan a raka zai kawo ta mai sura, zai kawo ta mai sura kawai. In a raka'a a rako'in farko ne kamar yadda muka faɗa zai sujadan qabli domin ya bar sura. In a raka'a biyu na ƙarshe ne ko ɗaya daga cikin su ne, to kuma babu wani zai sujadan badi ne ba qabli zai yi ba, saboda dama babu sura a wurin, ballantana a ce ya bar sura. Na'am.
Akaramakallah, mutum ya saki mata da ciki wata 6. Menene za ta yi wannan? Tana haihuwa za ta iya auren wani ko kuma akwai wani
Ya ce mutum idan ya saki mata ta da ciki wata 6, da ta haihu za ta iya aure? Za ta iya, ai ko wata 9 ma za ta yi aure. Ko yanzu ya sake ta, ba minti 1 sai ta haihu, shikenan sai a ɗaura auren a yanzu, babu wani matsala. Domin ita mace mai ciki ta haifu kawai shine wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Masu ciki iddan su shine su sauke cikin kawai, tana saukewa shikenan, ko da wata nawa ne, ba lura da dogon ƙaramin ciki ne ko matsakaici ko babba. Na'am.
Ko da ko bari ne?
Eh?
Ko da bari.
Ko bari ta yi, ko bari ta yi. Ai cewa aka yi ulatul ahmali Masu ciki ajaluhunna an yadana hamlahunna, wato ma abin nan su ɗauke ajalin su shine iddan su su sauke cikin, ba cewa aka yi ulatul auladi ba, ba cikin su ya zama ɗa ba, ciki kawai. Mace ko da bai zama ɗa ba in tana da ciki za a ce tana da ciki. To da zaran ta yi bari ko da ba ta barar da yaro ba, kaddara jini ta barar, to ta gama iddanta. Don Allah ta cewa in ya ta sauke cikin, ba in ta sauke yaro ba. Saboda haka da cewa aka yi wa ulatul amali ajaluhunna an yadana auladahunna, to da sai zama sai in ya zama yaro kenan. Da cewa aka yi ajalin su shine su sauke ƴaƴansu, to sai ya zama yaro. Amma hamlahunna aka ce cikin su, saboda haka ciki kuma ko jini ne ciki ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Ya kuma salam.
Idan mijin shi ya saki matan da niyyar horo ne, cikin na wata 1, ita kuma ta san tana da cikin, sai ta je ta zubar da gangan fa?
Yace idan mutum ya sake matarsa da niyan horo, ya ce duk ɗaya ne, ko da niyan horo ko ba da niyan horo ba, mace ne aka sake ta ta da ciki, sai ta je ta sha magani ta barar da cikin da gangan, ta gama idda ko bata gama ba? Ta gama. Saboda wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna, shikenan za ta iya yin aure. Alhakin zubar da cikin kuma yana nan, shi kuma ta yi laifi yana nan a kanta, amma dai ta gama idda kam. Na'am.
Malam mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam.
Eh.
Ni ne na nemi saduwa ne da matana, sai na yi amfani da ƙarfi na yi jima'i da ita. Ina hukuncin wannan jima'i da ya yi da ita da ƙarfi?
Ya ce mutum ne ya nemi ya sadu da iyalinsa sai ta ƙi, sai da ƙarfi, ya yi amfani da ƙarfinsa ya sadu da ita. Me hukuncin wannan? To za mu lura mu gani, akwai laluran da ya hana ta saduwa da shi na al'ada ko na shari'a. Kamar na shari'a a ce tana al'ada ne, jinin al'ada ko jinin haifuwa, shi yasa ba ta yadda da shi ba. Ko kuma na al'ada kamar a ce ba ta da lafiya ne, ba za ta iya ba, sai ta ƙi ta yadda da shi, sai ya amfani da ƙarfi. Idan haka ya zalunce ta, Allah sai ya tambaye shi ranar alƙiyama, sai dai idan ta yafe masa. Amma in haka kawai babu ba gaira ba dalili kawai ta ce ba za ta yadda da shi ba, idan yayi da ƙarfi bai zalunce ta ba, domin ita ma ta zalunce shi. Saboda haka manzon sama ya ce duk matan da mijinta ya neme ta sai ta ƙi ta yarda da shi har gari ya waye, to Allah ta'ala zai kwana yana fushi da ita. Za ta kwana kai Allah ta'ala yana fushi da ita. To kaga ya taimake ta ma kenan, ya fidda ita daga fushin Allah. Saboda haka ba laifi ba ne. To amma ya danganta kuma idan zai ji mata ciwo ko ya karya mata wani gaba, kaga wannan kuma an wuce gona da iri kenan. Saboda haka amma dai ya matsa mata har sai ya sadu da ita ko da ba ta so, wannan ba za a ce yayi laifi ba, domin wajibinsa ne, dole ta yadda da shi ko da ita ba ta da sha'awa. Amma kar ya kai ga kuma raunanta ta a jikinta ko wani gabanta ko wani abu, wannan kuma in haka ya wuce gona da iri. Na'am. Alaikum assalam.
Macen da ta haihu nan bayan an sake ta ta haihu, tana shayarwa ma za ta iya ta yi aure?
Yace macen da ta haihu bayan an sake ta ta haihu tana shayarwan za ta iya aure? Me zai hana? Ba tana shayarwan take gidan mijinta ma? Ai ba ma wannan ba, tana al'ada ma mace kan za ta iya aure. Ba mun ce idan mace ta yi al'ada, ta fara al'ada na uku ta gama iddanta, a lokacin ya halatta ta yi aure, sai a ɗaura mata aure, amma ba zai sadu da ita ba. Balle tana shayarwa, ko yanzu ta haihu kaga dai ba zai iya saduwa da ita ba in yanzu ta haihu, dan zai ji mata ciwo, amma kuma ya halatta a ɗaura auren, kuma kila akwai jinin biki ma, duk sai ya jira kuma, amma dai tana nan a matsayin matarsa kuma ya halatta ta yi auren.
To bayan ta haihu tukuna idan aka sake ta, bayan ta haihu tana shayarwa aka sake ta, ya kuma za ta iya ta yi aure kafin abin yaron ta yayewa?
Yana tambaya idan mace bayan ta haifu aka sake ta za ta iya yin aure kafin ta ya yaronta? Idan ta yi jini uku, wannan tana cikin wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wani matan da aka sake za ta zauna ta yi jini guda uku ne in ba mai ciki ba ne, matuƙar tana al'ada. Saboda haka idan kafin ta yaye ɗanta ta yi jini sau uku, shikenan za ta iya aure. Idan kuma irin wacce in tana shayarwa ba ta al'ada ne, to har sai ta yaye kuma ta yi al'ada sau uku kafin ta yi aure. Na. Bismillah.
Malam mai tambaya.
Eh.
Na akan al'amarin aljanu ne.
Ta.
Akwai wani ɗan uwan da muka suna iya zuwa jikin shi haka.
Eh.
Idan suka je sai suna ba da irin kamar sami su haka. Wata rana sai suka karɓi account number na shi.
Suka?
Suka karɓi account number na shi.
Na'am.
Suka karɓa suka sa na kuɗin har na EFCC suke bibiya. Kuma ni suke iya zuwa ofishin EFCC a matsayin mutane biyu suke clearing wannan kuɗi. Yanzu wannan kuɗin.
Suka zo a matsayin mutane?
Shi ɗin suna zuwa masa a jiki.
A'a, da suka sa kuɗin ƙarshe ne ya ce mutum ne yana amfani da aljani suna a jikinsa suna ba da magani, sai suka karɓi akawun nan masa, sai suka sa masa kuɗi, sai EFCC suka kama shi ko?
Shiga ba.
To sai aka yi
Amma kuma duk suka yi defending nashi a wajen
su ɗin su aljanin suka je suka yi depending ɗinsa, suka kare shi kenan, kuɗin ya zama na halal. Yanzu ka yadda da wannan kisan? A kai ƙarar sai nemo aljani su je EFCC su kare shi.
Haka malam, kuma har alert na gani ko ba.
A'a, ba ka ga alal ba dai, cewa sun sa masa kuɗi kuma an kama shi, aljanin suka je suka kare shi, to ta ya suka kare shi?
Ba wai an kama shi ba.
Eh.
Shi da aka sa mishi kuɗi.
Eh.
By the time ko daga Syria ana so a yi magana da shi, su ne suke shi, eh.
Su suke yin magana? Sai su ce to me?
Haka dai malam suka suka yi. Amma kuma shi ne yanzu tambaya na shi ne kuɗin halal ne ko haram?
Kuɗin suna ina yanzu?
Suna account nashi haka.
Har yanzu na miliyan nawa ne?
Kuɗin yana da yawa.
Labari aka baka ko kuma ka tare da shi?
Wallahi malam, really a gabana ya faru. Kuma har yanzu kuɗin ya kai almost 2 billion.
Eh. 2 biliyan?
Wallahi ni na ga alert ɗin kuɗi.
B ko M.
Biliyan 2?
Wallahi Allah. Kuma na ga alert ɗin kuɗin.
To, ba mu sani ba ko ƙila aljani ne wanda suke fita shiga irin na mutane suna harkan kasuwanci?
Idan suka zo suna cewa su a Lagos sun taɓa taimakawa wani, su dama shi 'yan kasuwa ne, saboda haka su suke ire-iren wayannan.
Eh. Su ‘yan kasuwa ne, suna da kamfanoni a Legas kenan.
Su dai da suka faɗa
A to ya ce a Legas sun taimaka wani, dama su ‘yan kasuwa ne.
irin haka.
To ba mamaki, yanzu ba ɗazu an yi tambaya ba, an ce za ka yi mu'amala da aljani shekaru daga baya, na ce ban sani ba. Ba mamaki ƙila aljani ne suke shiga shigan mutane har suka yi kamfani suka samu kuɗi suka zo suka sa masa, ko ba haka ba ne? Tunda sun ce sun taimaki wani ma a Legas, to me yasa bai zai cire kuɗin nan ya yi amfani da su ba?
Shi wa?
Shi mutumin da suka
Already yana amfani da shi. Sun riga ba lura malam ba, shi ɗin za su ce mishi to misali ya je ofis na EFCC.
eh. Mm.
By the time da ya je za su sai su yi mu'amala da EFCC.
Mm. To me yasa EFCC, me suke gaya EFCC su aljani?
Akwai form da za a cika da sauransu, EFCC suna ba su kuma su sallami EFCC su
A suran mutane suke zuwa?
A surar a jikin shi suke zuwa, amma kuma sun yi acting kamar shi ɗin ne.
Da muryansa?
Da komai nasa, amma kuma ba shi ɗin ba ne.
Sai ya kai ka sani?
Wayansu abu by the time.
Ya kai ka sani to? Ha! Wani abu akwai abun mamaki. Muryansa ne, muryarsa bata canja ba.
Ni ma
Shi ake tuhumansa da kuɗin kuma ya je kare kansa, kuma ka ce aljani ne suke kare shi. Eh, ka sake bincike dai wala. Eh, ka sake bincike wannan abu. Na bayyana.
malam ba ba wani sana'a, ba abun da yake.
Shi me sana'ansa mutumin? Ba abin da yake yi. Me yake yi da kuɗin yanzu? Ya gina gidaje ne da motoci ko ya yi da kuɗin?
A yanzu haka dai ni kuɗi yana tare da shi, amma ban san ko ya fara ci ko bai fara ci ba. Ni tambaya na ɗin
A'a. To me yasa bai zai fara kashe kuɗin ba? Ɗazu na ce maka yana amfani da kuɗin kace, yanzu kuma ka ce baka sani ba.
yana amfani da wani lokaci irin 10 million, 5 million yana iya ɗiba ya ci.
Ya cire ya bayar?
Kuma ya ce 10 million.
Wannan yana buƙata a zauna da shi. Eh.
Ni tambaya na malam halal ne ko haramun ne?
Eh. A'a, to ai ba mu san inda suka samu ba. Kaga idan kasuwanci suka yi, suka je suka kuɗin su ne na halal, suna da kamfanin suka bashi kyauta, halal ne mana. In kuma sata suka je suka yi na wani, kaga ya zama haramun. Yawa, duk da mun ce aljani ba sa satan kuɗi, amma ana iya tsafi. Ana iya tsafi, wani ya yi tsafi ya je shi mutum ne zai tsafa kai je cire maka kuɗinka. Wannan zai iya yiwuwa. Tsafi kuma ana iya haɗawa da aljani, amma dai inda aljani suna satan kuɗi da ba wanda zai ajiye kuɗinsa a durowa. Da kowa in ya tashi sai waye gari bai da kokobo a account ɗinsa.
Al'ajabi ne gaskiya, dan shi kanshi idan suka zo wani labari an bashi yana mamaki.
To mu je wata tambaya.
Assalamu alaikum.
Ehe.
Mai tambaya na gaba take cewa, assalamu alaikum malam, zan iya auren kawuna wanda suke ɗan ya findo da mamata?
Mm.
Kawunta ne, amma da shi da mamanta suna ƴaƴan ya.
Zai iya auren ɗan, za ta iya auren ɗan uwanta wanda suke ‘ya'yan ya findoni da mamanta, za ta iya. Ai ba kawunta ba ne.
Ba haka ba, kawunta wanda suke yayin yan.
A'a, ka cire kawun malam. Ai na sa abin da ya faɗa. Suna ‘ya'yan ya findoni da mamanta.
Kaga inda ɗaya namiji ɗaya mace za a ce ‘ya'yan yafin ne a haɗa a yi aure. To sai shi namiji ne, kaga ba ya kamata da ya auri mamanta ne, yanzu kuma sai ke son ya aure ta, ya halatta. Ai ba kawu ne na haƙiƙa ba, kawu shine ƙannin uwa ko wan wasu ne wanda aka hana, su ne au khalatukum kenan. Saboda haka wannan halal ne. Yanzu misali Sayyidina Ali ya auri Fatima, me Fatima za ta gaya masa? Baffa. To amma da yake baffan ne ƴaƴan baffanu ne, ba baffa ne na haƙiƙa ba, shi yasa sai ya aure ta a matsayin ɗan uwanta. Ka fahimta? Saboda haka wannan aure ya halatta, don ba kawunta ba ne irin kawun da aka haramta a aura, kawu ne na jone jone. Na'am. Sai waye? Akwai wasu a can abin da fa. Na'am.
Malam, mutum ne da matan shi dama yana yin noma, sai damuna ya zo sai duka abin da zai yi noma ɗin sai ya samu abokin aikin shi, tunda shi yana da hali ya zo mana ya yi noma a wannan guri, duk abin da ya kama na kuɗi shi ya dinga bayarwa, shi kuma zai na kula da in amfani ya zo ya fito sai a yi lissafin abin da ya kashe na kuɗi ɗin, riba kuma sai su raba.
Mm. Eh. Gonan, eh. Mm.
Sai gona kuma ya zo yayi kyau, aka samu misali kamar buhu 50, ya kai misali abin da yake bayarwa na kuɗi ɗin ya kai kimanin buhu 20, sai suna raba buhu 15 biyar suka samu.
Mm. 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 Mm.
Yanzu zakka da za su fitar, shi wannan mai ba da kuɗi ɗin zai bayar a cikin na kimanin buhu 20 nashi da wannan ko iya wancan aikin da suka samu?
Mutum ne suka yi noma, wani ne ya buɗe gona ya ba wani ya kula masa da ita akan da su raba riba. Saboda haka ya kashe kuɗi, shi wannan yana kula da gona. Da aka gama sai aka ga abin da ya kashe bai wuce kaman suka samu buhu 50, amma abin da ya kashe bai wuce kiman buhu 20 ba. Saboda haka ga buhu 30 da su raba sha biyar biyar. Shine wannan shi ake cewa musaka, ya halatta. Shine yake tambayan in za a cire zakka, to yanzu zai cire zakka hadda na wancan wanda ya bawa mai aikin, ko kuma a iya nasa zai cire zakka? Duk gaba ɗaya za a cire zakka, sai an cire zakka tukun sannan ya sallami wanda yake masa aiki. Saboda haka buhu 50 ina sai an cire buhu 5, sai kuma a zo a cire wahalansa. Kaga idan buhu 20 ne, yanzu buhu nawa ya rage kenan? Buhu 25 ne da su raba. Na'am. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wasu shekaru ne uba yake da dama ya karɓi ɗan shi a wajen uwa wacce suka rabu?
Shekara nawa uba yake da dama ya karɓi yarsa a wajen uwa idan sun rabu? Shekara 7 ne. Kafin zuwa shekara 7 haƙƙinta ne ta rene shi, sai dai in ta yi aure. Idan ta auri wani daban yana da dama ya ce bai yadda ba, sai a mai da yaron wajen kakarsa ta wajen uwa. Idan babu akwai yafen donta, in duk bare yiwu ba har a je a zagaya ya dawo hannunsa ya karɓi kayansa. Na'am. Eh? Duka ko mace ko namiji shekara 7 ne. Sai ya tabbata hadisi idan namiji ne za a baka zaɓi, za a bashi zaɓi. Mace kan kai tsaye za ta koma wajen babanta bayan shekara 7. Idan namiji ne za a ce to baba kake so ko mama. Idan ya ce wajen mamansa yake so ya zauna, sai a ce to ya je ya wuni a wajen babansa, ya kwana a wajen mamansa kafin ya balaga, ya taya shi kasuwa, ya taya shi noma da sauransu. In kuma ya zaɓi babansa to zai tare wurin babansa dare da rana gaba ɗaya. Na'am.
In ba su a gari ɗaya fa?
In ba sa gari ɗaya sai ɗaya bar wa ɗaya. Na. Eh.
Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Aure ne wata ɗaya.
Eh.
To sai ana ta ɗan samun matsala. Ai haƙuri, ni ba sakwace ne.
Ai sokotancin ma muna ji ai, kai sokotancin.
Ana ta samun matsala.
Eh.
Sai matan ta ce gaskiya ba faɗa ba komai, sai dai wurin biyayya babu gaskiya.
Mm.
To amma suna zaune sai matan ta ce ita gaskiya wani ba ni son ka kawai.
Mm.
Don Allah ka sake ni. Sai ce to aka kika aure ni baki sona?
Mm.
Sai ta ce eh, mamanta ne ta ce tana da kirki in aure ta. Amma kuma na zo gaskiya ni na ji ba ni so.
Mm. Mm.
Don Allah ka sake ni.
Mm.
So an ta samu matsala, iyaye sun shiga.
Mm.
Baban ya shiga ya je ya ma yarinyar faɗa, ya ce to in kin kashe aure kin dawo mamanki da ke ba ruwana da ku.
Mm.
So kuma kwana 3 dawowa gaskiya abun sai ya fi wancan nada. Ba ta da niyyar cika. In an ce dafa abinci ma ba za ta dafa ba.
Mm. Mm.
So yanzu magana da nika dai, yarinyar tana gidansu. So baban kuma sai ya zo yana faɗin cewa to mijin ya ba da takarda a kai ma yarinyar.
Mm.
So malam, ina hukuncin maganar nan?
Ta wannan ba fatawa kake nema ba, shawara kake nema. Mutum ne ya auri mace, ba wani Rikici a tsakaninsu amma ba ta masa biyayya. Kuma ya tambaye ta tace ba ta son sa ne kawai. Dama babanta ya ce mutumin kirki ne, shi yasa ta aure shi, yanzu ko bata ga kirkin ba. To shine har ya kai ga ta koma gida ko? Shine baban sai ya ce to ya bata takaddanta. To yanzu ya za a yi? Sai ba ta takaddanta idan an kasa sasantawa.
To malam, shi
In akwai inda za a sasanta ta zauna shikenan, in an kasa sai hakura. Ba ka zauna da matan da ba ta son ka ba ta maka biyayya ba, wata rana za ta iya kashe ka ma kila. In a babin shawara fa, ba babin fatawa ba. Na'am.
Malam, shi cewa ya yi yana so sai ya biya uban, sai ya biya shi kuɗin da ya
Ya ce cewa uban sai ya biya shi, yana da haƙƙi, yana da haƙƙi. Ya je kotu wannan kuma a yi hul'i. Ya ce abin da ya kashe sai an biya shi, sai a biya shi shikenan, sai a riba auren nasu. In ya ina son haka, in kuma ya ga dama zai iya sakanta ba tare da ya nemi haƙƙinsa ba, wannan ya rage nasa. Sai waye? A can wani. Na'am. Wa alaikum salam.
Menene hukuncin zikiri ko tasbih yayin da mutum baya motsa leɓen bakinsa? Za ka ga wasu suna.
Wai me hukuncin zikiri ko tasbih da ba a motsa leɓen baki? To abun nan ake magana harshe. In dai harshen ka dai motsa ko bakinka bai motsa ba, to zikirinka yayi. Amma in harshen ka bai motsa ba, zikirinka bai yi ba, domin da zikiri ake, da harshe ake zikiri, da shi ake kuma kira'a. Shi yasa wani da ya tambayi manzo sama wani abu zan riƙe, sai ya ce la yazalu lisanuka radaba min zikrillah, kada harshen ka ya gushe yana danye daga ambaton Allah. Saboda haka in har harshen ka dai motsa ko da bakinka a rufe ne, to zikirinka yayi. In kuma harshen ka bai motsa ba ko kana motsa bakinka, zikirinka bai yi ba. Saboda haka in kuma dole sai in dole sai bakinka ya motsa kafin harshen ka ya motsa, kaga za su motsa gaba ɗaya kenan. Saboda haka maganan harshe ake da ƙira'a da zikiri, dole sai harshe ya motsa. Babu wani zikirin da za a yi kai gum haka kuma ka ce kana zikiri, wannan sunansa tunani. Tunani kai yanzu za ka iya kai shiru haka sai ka karanta suratul baqara a zuciyanka, to wannan tunanin ta kai ba wai kai ƙira'a ba ne. Saboda haka sai ka karanta shine ƙira'a, harshen ka ya motsa. Kuma babu wani zikiri wai na amfasu da ya zo a shari'a. Kun san zikirin amfasu ko? Shine zikirin numfashi wanda wasu yan bidi'a suke yi kawai. Wai hujjansu shine wa min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kowane abu yana tasbihi sai dai ba kwa iya fahimtar tasbihi. Saboda haka tasbihi kawai numfashi ma yana tasbihi. Ah, to ai Allah ta'ala cewa ba kwa fahimtar tasbihi, kai kuma ka zo ka ce ga tasbihin numfashin, to kuma gashi yanzu muna fahimtar kai yadda kake yi, kaga ba irin na Allah ba ne kenan. Kowane abu yana tasbihi ba kwa fahimta. Kaga masallacin nan yana yi, bishiya tana amma ba ka taba ganewa ba, kuma in tai wani abu baka isa ka ce shine tasbihin ba. To sai ka ce numfashi ma yana tasbihi, sai ka zo kana ka nuna mana shine tasbihin numfashin, kuma Allah ta'ala ya ce ba za ku iya fahimta ba. To ya muka gane cewa wannan tasbihin numfashi ne? Kaga ba mu san yadda numfashi yake tasbihi ba. Abin da aka dora ma shine tasbihin harshe, zikiri na harshe shine zikiri. Amma wancan na bid'a ne, babu shi a Qur'ani ko hadisi ko manzo sama bai yi shi ba. Saboda haka da harshenka ko ka bayyana ko ka sirranta, amma harshe sai ya motsa. Na'am. Gadina.
Malam, ina tambaya kan cewa me yasa Allah ya amfani da cewa Alƙur'ani cewa mun yi kaza, mun yi kaza, kuma Allah ya
Yana tambaya me yasa Ubangiji ta'ala a Qur'ani sai ce mun yi kaza, mun yi kaza, bayan kuma Allah ta'ala shi ɗaya ne, kamar inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la, mu muka saukar da alqur'ani ko mu za mu kare alqur'ani, kuma Allah shi ɗaya ne. Abin da yasa amfani da shi saboda larabci ya amfani da shi a Qur'ani. Shi ko balarabe a yarensa na larabci yakan iya kawo zamiri na jam'i ko sigan jam'i yana nufin mutum ɗaya, amma a ƙa'idansu in za a kawo to sai mutum yana son ya nuna shi mai girma ne sai ya faɗi haka. So da haka duk inda Allah ta ce na hannu mu ko inna ko mu muka yi kaza ko mun walaqad khalaqnal insana mun halicci mutum, ba yana nufin shi da wasu ba ne, shi kaɗai ne ya halicci mutum ɗin. Amma wannan cewa mun halicci mutum yana nuna maka girman wanda ya halitta, cewa wanda ya halitta mai girma ne, gashi kuma shi kaɗai ne. Saboda haka wannan ba wani abun nan ba ne. Shi yasa hatta a Hausa ma akan iya faɗa haka, sai dai a babin Hausa in ka faɗi haka kamar tawazu'u ne kake yi, kamar mun taimaka masa. Kaga mun taimaka masa a Hausa ka ɗan rage, amma ka ce na taimaka masa, ni na taimake shi, To shine ka girmama kanka. To Larabci kuma in ka ce mun taimake shi, to nan ne ka girmama kanka. Na taimake shi, ka kankanta abun. Saboda haka Qur'ani Larabci ne, Larabawa kuma suna amfani da irin wannan uslubin. Shi yasa ai kaga Qur'ani da ya sauka din akwai Larabawa da ba su yadda da shi ba ai, su Abu Jahal da sauransu. Amma ba mutum ɗaya da ya kalubalanci manzala sa suna da wannan uslubin, ya ce ka ce Allah shi kaɗai ne, kuma gashi Allah yana cewa mun yi kaza, mun yi kaza, saboda sun tabbata yaren ana faɗan haka. Saboda haka duk wanda ya san Larabci bai zai inkarin wannan ba. Na'am. Bismillah.
Nake cewa assalamu alaikum malam, ni ne na yi noman rani na shinkafa sai ban fitar da zakka ba.
Eh.
Sai na sai da amfani, shin zan iya ba da kuɗi daga cikin na zakkan ko kuma zan sayi shinkafa a
Ya yi noman rani bai cire zakka ba, ya sai da amfanin gonan. Yanzu ya zai kuɗin zai bayar ko kuma zai siyo? Zai siyo ne ya bayar. Idan buɗe ne ya siyo buhu ɗaya ya bayar, in buhu biyu ne ya siyo buhu biyu ya bayar. Abin da zai kenan. Domin amfanin gona in ka noma shi, shi ɗin ake son ka ba da zakka. Idan kuɗi ne kuɗi, in shanu shanu, in tumaki tumaki. Saboda ka sai je siyo ya biya masu abin nan, masu karɓan zakka kayan su talakawa. Na'am. Na'am. Bismillah. Tambayarsa ta farko, Imam Malik ya taɓa yin zamani da sahabbai? Bai taɓa ba. Bai taɓa ba. Shi yana cikin abin nan ne, tabi'u tabi'ina, saboda bai taɓa ganin sahabbai ba. A cikin al'aimatul arba'a guda fudu, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad, Malik, Abu Hanifa ne ake saɓanin ya yi zamani da sahabbai ko bai yi ba. Wasu malamai sun ce ya haɗu da Anas bin Malik, har ya rawaito hadisin talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Ya rawaito wannan hadisi, sai sa wasu suke sa shi a matsayin tabi'i. Amma zancen da ya fi inganci dai yana cikin tabi'u tabi'ina ne. To kaga shi kuma ya girmi Imam Malik. Imam Malik ko ya girmi Imam Shafi'i, ɗalibin Imam Shafi'i ɗalibin Imam Malik ne, Imam Ahmad kuma ɗalibin Imam Shafi'i ne. Saboda haka Imam Malik yana cikin tabi'u tabi'ina ne, bai rayu da sahabbai ba. Na'am.
Tambaya na biyu kuma, shaidun haddi na zina.
Mm.
Mutum huɗu ne ko dai 12?
Ya ce yana tambayan shaidun haddi na zina mutum huɗu ne ko 12 ne? Mutum huɗu ne. Mutum huɗu in sun ba da shaida tabbas sun gan shi yana zina da ita, to sai zama shaida, ba sai sun kai 12 ba. Na'am. Bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, tafiya ce ta mota ce ta ɓaci mana a cikin daji.
Eh.
To sakamakon ta ɓaci a daji kuma ana jin yunwa, ba a samu an ci abinci ba.
Mm.
Har rana ta
Har ta me?
Har rana ta gota.
Eh.
Shi ne sai muka ce mun ga daji da an yi abin nan, an yi noman masara.
Eh.
To ai tunda maimakon a shiga halin haula'i gwara a noma masara a samu
Maimakon me?
Ana cikin haula'i, shi ne aka ce gwara a ciro masara.
Wai mutane ne motar su ta ɓaci a jeji, har rana ta yi zawali dai ba su ci abinci ba, sai suka ga wata gonan masara. Wai tun da sun shiga ha'ula'i ya kamata su ɓallo masaran nan su ci. Ko ba haka ne tambayan ma? Tasu ne da za su ci?
Wani hali.
Wani hali suke ciki? Mutuwa za su yi don ka wuni baka ci abinci ba, baka azumi ne? Wannan ba hujja ba ne, wannan son rai ne kawai. Yanzu don mutum ya kai azahar bai ci abinci ba, ko bai karya ba, yanzu da lura ne da zaka je ka balli masaran wani. Wannan kawai suna son su ɗana ne kawai. Eh, ko baka karya ba, ai shine tun na daren kenan. Eh, mutum baya makara ne a sahur kuma ya kai azumin. To yaya a ce da dare ka ci abinci a zuwa azahar kawai ka shiga lalurar da za a je ka karyo? Sai dai yan olsa ne da mutum in an ga yana bari, jikinsa na bari haka haka ya kasa tafiya, sai a ballo a bashi ya ci domin shi ya shiga halin lalura. Amma ba dai olsa da kai ba, ko ka je ka kararwa mai gona gonarsa, tsine muku zai idan ya zo, tsitsine muku zai gaba ɗayan ku.
Akwai wanda ya faɗo ne a motar, malam, saboda ya
To shi ya shiga lalura. Waya ko wanda ya faɗo daga mota, in ya faɗo don yunwa ne shi ya shiga lalura, sai a balla a bashi ya ci, ko ba ku shiga laluran ba. Saboda ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ita lalura ana bani ta da gurgudun ta ne, ba za ka ƙara ba akan gurgudun lalura. Yawa. Wa kullu ma ad-darura bi qadri ma tatajuhu ad-darura. Duk abin da aka baka ne don lalura, to gurgudun yanda laluran take buƙata ne, ba za ka tsallake ba.
Malam, su ya za su yi su wannan abin da Bari za su yi
Ban ji ba.
Tuba.
Su waye wanda suka yi? Wai wanda suka ci masara ya za su yi su toba? Istighfari za su yi ko hailala? Su je su sayi masara irin wannan, ko kuma su je su nemi mai gonan, su je su nemi mai gonan su biya shi ko ya yafe musu. In kuma duk ya gagara, su sayi irin wannan masaran su ba da sadaka fi sabilillahi da niyan Allah ya kai masa ladan. Yawa, saboda haka sun masa sadaka kenan. Na'am. Sai su tuba kuma zuwa ga Allah. Bismillah. Eh, zan dawo na bana ko su a bana zan dawo. Eh.
Wai da gaske ne Sukaina bin Hussein ta auri wani da sharaɗi?
Waye?
Sukaina bin Hussein ta auri wani daga cikin tabi'ai, amma sai ta sa mar sharaɗin ba zai ƙara auren wani ba bayan ita.
Eh.
Bayan wani lokaci.
To gas ban san wannan ilimin ba. Wai waye Suhaila ya ce ne ko me? Sukaina. To ba zan iya tina ba, amma dai in tambaya kake yi, ya halatta mutum ya auri mace, ai in zai auri mace ta sharɗanta ba za ka mata kishiya ba? To wannan malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce ya halatta ɗin asali, amma inda aka yi saɓanin shine dole ne in ka aure ta da sharaɗin ba za ka mata kishiya ba, dole sai ka cika wannan sharaɗin ko ba dole ba ne. Wasu malamai suka ce ba dole ba ne. Me yasa ba dole ba? Saboda kullu sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batilun wa in kana mi'ata sharɗin. Duk sharaɗin da ya saba wa littafin Allah ɓacaccen sharaɗi ne ko da ya kai sharaɗi 100 ne. Suka ce to Allah ya ba da izinin a yi ƙarin aure, wannan sharaɗin kuma ya ce kar a yi. Sai suka ce to za ka iya ƙara aure, ka yadda da sharaɗin kuma ka zo ka ƙara. Wasu malayan suka ce a'a, baka da wannan daman, wannan kuwa shi zai fi inganci, baka da wannan daman. In kuma har za ka yi, to tana da zaɓin ta zauna da kai ko ta kama hanyarta ta tafi. Amma in dai kana son ka ci gaba da zama da ita, sai ka cika wannan sharaɗin. Me yasa? Saboda za ta cutu da kishiya, sai ta kafa maka sharaɗi. Misali yanzu ya halatta mace za ta kafa maka sharaɗi, za ka yi aure ni amma ba za ka yi tafiya da ni ba. Duk malamai sun yadda kuma wannan sharaɗin ya yi. To haramun ne yin tafiya da mace? Kaga halal ne, bara ce wannan ya saba wa littafin Allah, don ba haramun ya halatta ba. Inda haramun ne ya halatta ko halal ya haramta, sai a ce wannan wani abu ne. To saboda haka idan aka yi wannan sharaɗin, sai kai kuma kace sai ka yi tafiya da ita, za ka shiga Kamaru da ita ko Ghana ko Niger misali ko South Africa, to tana da daman ta ce ba za ta bi ka ba, ka ba ta takardanta, tana da zaɓi, kuma dole ka ba ta tunda kun yi wannan sharaɗin. To haka nan idan kuka yi sharaɗin cewa ba za ka mata kishiya ba, ka yadda da haka, nan ma tana da wannan me, tana da wannan haƙƙin. Ai ko ya dai za ta ɗan cutu da kishiyar nan, komai haƙurinta. To sai ta fita ta maka wannan sharaɗin. In ka kuskura ka karɓi sharaɗin, in ba ita ta haƙura ta janye ba, to idan ka zo yin kishiya ta ce ita ba ta yadda ba, ba za a hana ka ƙara aurenka ba. Za ka iya aure amma tana da zaɓi, ka sake ta ta je ta yi wani auren nata. Idan baka sake ta ba, alƙali ya sake ta. To da haka kar ka yadda ka da sharaɗin cewa wai zan aure ki ba zan miki kishiya ba. Sai da irin zaƙin baki da samari suke yin nan, suna yaudaran ƴan mata da shi, wannan ba ma ɗaukan sa a matsayin sharaɗi ne. Ai kishiya sai a lahira, wayewa ai ba zan miki kishiya ba. To wannan hira suke na ƙarya, kaga wannan ba sharaɗi ba ne, zai iya mata ko ba ta so zai iya mata. Amma in dai an sharɗanta shi, an zo an faɗa wa iyaye lalle za a bashi, amma fa da sharaɗi, ga shaidu ga komai, ba zai mata kishiya ba, sai yadda da haka. To idan zo mata kishiya sai a ce baka isa ba, ko ka zaɓi kishiyan ko ka zaɓe ta. In ya ce a waccar mata yake so, to sai ita kwata da zaɓi ta je ta yi aure. Kaga sai ta je ta aure ɗan saurayi wanda ba yi da mata, ko bayan ta haihu yaya uku ko biyar zai yiwu. To kaga ta ɓata wa kanta lokaci ne kawai. To amma dai tana da wannan inci ɗin. Bari in amsa na bayan nan na dawa. Na'am.
Malam, kamar yadda zakka ne na ainihin shinkafa.
Eh.
Ya halatta mutum misali kamar ya ware buhunhunan da zai bayar, amma sai ya zama to ya surfa ya rarraba ma jama'a, misali kamar buhu huɗu sai ba su buhu ɗaya.
Wai kaman ka cire zakka misali na masara za ka bayar. So ya halatta kan ka bayar ka je ka surfa, in ka surfa shikenan sai ka rarraba musu. To wannan kan mugunta ne, kar su kai kasuwa su samu kuɗi, dole sai sun ci wannan masaran? Wa ya sa ka, ina ruwanka da su? Kayan su ne, su suka sai na za su yi da abun su. Wani surfawa kuma? Ai wani ma ya je ya dafa kenan ya kawo musu abinci da fefe, ya surfa ya niƙa ya dafa ya kawo musu. Ai idan ka ba mutum zakka babu ruwanka, wani ba abinci ne damuwansa ba. Yana bai da lafiya magani zai saya, ko iyalinsa ba ta da lafiya. Wani abun nan sutura ne bai da shi, zai siyar ya je suturarsa. Wani kuma kuɗin haya ne ya addabe shi.
Wani jari ne bai da shi zai ƙara, ina ruwanka? Ka bashi masaransa ya je yanda ya ga dama da ita. Mai bukatan abinci ya surfa ya dafa, wanda ba buƙata kuɗi yake buƙata ya sayar ya je ya biya bukatansa. Amma ka je ka surfa musu, wannan mugunta ne ka musu kawai. Na'am. Sai waye? Alaikum assalam.
Malam, maganar zakka kuɗi ko amfani ya kamata.
Na'am.
Maganar zakka kuɗi ko amfani ita amfani ya kamata a bayar.
Eh. Eh.
Idan mutum ya riga ya ba da kuɗinsa,
Ban gane ba, ka noma amfanin gona sai ka ba da kuɗi.
sai ka sayar, saboda lokacin da muka fita gaskiya mun yi na kusan kwana 2 ana ruwan sama. To ran da za mu yi ban kwana ruwa da muka dawo da aka ce sai za mu ajiye kuɗin saboda kuɗin bai kai cinyewa da sauran kawai
Mm. Mm. Saboda za ta ɓaci ne kenan sai kuka sayar. To idan mai amfanin gonansa ne, in ya ce zai ajiye shi zai ɓaci, sai da shi gaba ɗaya bai cire zakka ba. So yanzu kuɗin zai ba su, sai ba su kuɗin, zai sake ne ko bai sake ba? Saboda ai a nan akwai buƙatan haka ne, tunda shi ma nasa ɗin bai ajiye shi ba. Saboda haka sai ba su kuɗin kawai, tunda ya riga ya abin nan, lalura ta shiga. Waye ne mai tambaya nan? Na'am.
Malam, wasu ɗalibai ne suna haɗuwa su yi karatu haka tsakanin magariba da isha.
Mm.
In sun zo kafin a fara karatun sai a haɗa magariba da isha.
A'a.
Ya yi daidai?
Wai ɗalibai ne za su yi karatu tsakanin mangariba da isha, amma in sun zo karatun sai su haɗa mangariba da isha ya su ci gaba da karatun su har zuwa isha. Wannan ya daidai? To don Allah ta je zama ya daidai. Ina fiqihu ma a cikin wannan matso? Inna salata kana alal mu'mina kitaban mawquta. Sallah abun sanyawa lokaci. Za ka yi karatu fa har zuwa ishan, wai sai ka haɗa mangariba da isha kuma. Wai hadisin da ake cewa manzo ya haɗa tsakanin salloli guda biyu ba tare da uzuri ba, don Allah ya haɗa nan ba ya taɓa haɗawa ba ne? Cewa aka yi yayi ta haɗawa, yayi ta haɗawa. Sannan shi kansa wannan hadisin malamai tafsirin da suka masa shine akwai wani dalili, ko dai ya zama saboda ruwan sama, ko ya zama saboda rashin lafiya, haka suka fassara shi kan malikiya, ko kuma ya zama jam'u suri aka yi. Wato wannan sallar sanda ta zo ƙarshen ta ana yin ta, ta gaban kuma ta shiga sai aka yi ta. Kaga wannan yi ta a ƙarshen lokaci, wannan kuma a farkon lokaci. Amma babu malamai magabata da suka ɗabbaka wannan hadisin a bisa suran yadda wa'annan suka ɗabbaka, ba za ka samu ba. Domin abin nan Imamu Nawawi yana cewa ajma ulama ala tarki al-amali bi hadha al-hadith. Malamai sun yi ijma'i ba a aiki da zahirin wannan hadisin cewa an haɗa sallah biyu babu uzuri, domin ruwan sama yana sa a yi sallah, a haɗa sallah, a Arfa ana haɗa sallah, a Muzdalifa ana haɗawa, rashin lafiya zai sa a haɗa, tafiya tana sa a haɗa. Ha, to idan har za ka iya haɗawa babu wani sababi, me yasa za a dinga lissafa wuraren da ake iya haɗa sallah? Ko a ce manzo Allah ya haɗa a halin tafiya, me buƙatan wannan? In dai har zai iya, in yana haɗawa a zaman gida, kaga ba haɗawa ne a zaman gida. So ba ka samu wannan ba. Imamu Abu Tirmidhi da ya rawaito hadisin ya ce lam ya'mal bihi ahadun min ulama, ba malami ɗaya da ya amfani da zahirin hadisi, ya aiki da zahiri hadisi. Sannan Abdullahi bin Abbas ya yi jam'u ta'khiri, yana karatu misali la'asar ta yi, abin nan azahar ta yi, ana cikin karatu sai bai ce ayi la'asar azahar ba, ana ce masa azahar la'azahar ta yi, har sai da ya kai ta la'asar tukun sai aka haɗa azahar da la'asar. Kaga wannan jam'u ta'khir ne ba jam'u taqdim ba. Kaga idan ka kai ta ƙarshe la'asar din ta shiga kuma azahar din dama tana nan lokacin ta ne, domin suna haɗa lokaci. Amma ba za ka zo a azahar sai ka haɗa azahar da la'asar ka ce wai manzo Allah ya haɗa sallah salloli guda biyu ba zai. To wani irin haɗawa yayi? Jam'u taqdim yayi ko jam'u suri ko jam'u ta'khir? Kai yanzu jam'u taqdim kake, magariba isha kake tare da magariba ba tare da wani uzuri ba, baka da hujja akai. Amma in za ka haɗa ƙarshen magariba ka yi ta yanda isha yana shiga ka yi isha, wannan dama ya halatta ko ba uzuri. Ko kuma uzurinka ya kai ga sai isha za ka haɗa magariba da isha ka yi, wannan dama ana yi domin ishan ma lokacin magariban ne, lokacinta ne na lalura. Amma ka tari sallah lokacin da bai yi ba ka yi ta, magabata ba su yi wannan ba, ba mu da misali daga wurin magabata. Saboda haka wannan kuskure ne, ko musamman ɗaliban ilimi a ce wai za a yi karatu tsakanin magariba da isha, amma sai a zo a yi magariba da ishan a lokacin magariba, sai a ci gaba da karatu, in an tashi yiwu sai a tafi kawai. Ina za a je? Karatun ya fi sallan ishan ne? Kaga wannan ba fiƙiwa a cikin abu. Na'am. Bismillah.
Fatan alheri sai ya furta ko zai yi a cikin Fatan alheri mutum zai sai ya furta ko zai a cikin.
Na'am. A to yanzu idan wai fata alheri mutum zai sai ya furta ko zai a zuciyarsa.
Wani ne kake son ka ce masa muna maka fata alheri ko me? To in ka ba in a zuciyanka ne ya za a sani? Eh?
Kuma yaro ƙarami ne ka gan shi haka sai ka masa fata alheri.
In kana son ya sani dole sai ka furta. In kuma addu'a kake son ka masa, zaka masa asirance ba sai ya sani ma. Amma in kana son ya sani, in ka faɗa a zuciyanka ya zai ya sani? Wani muna maka fata alheri, kaga kana son ya ji ne a yi don ka sa masa farin ciki, dole sai ka furta. In kuma addu'a kawai kake son ka masa bai sani ba, kaga wannan zaka yi ta asirance bai sani ba, kowanne ya halatta. Na'am. Ya kuma sana.
Mutum ya noma masara ya sayar da shi a ɗanyen irin masu gasa da ya fitar da.
Eh. Mutum ne noma masara sai ya sayar a ɗanye, irin ma ya sayarwa masu gasawa ko masu dafawa, ya zakanta yake? Babu zakka a kanta. Da za ka gona, za ka noma hekta ko jeji gaba ɗayansa duk sai ka lokacin da take ruwa-ruwan nan sai ka sai da ita gaba ɗaya aka gasa ta, babu zakka a kanka. Saboda zakka tana wajaba idan ƙwayar ta yi ƙwari, lokacin da mai gasawa bai zai saya ba, mai dafawa ma bai zai saya ba, shine ta yi ƙwari kenan. To a lokacin zakka yake wajaba, shine wa atu haqqahu yawma hasadihi. Kaga yawma hasadihi sai ya bushe ake me? Ake girbewa. Na'am. Eh?
Tambaya yayin noman masara sai zamana yana amfani da shi ɗanye
Na'am. Eh. Musamman?
Da aka yi noman masarar sai zama akwai buƙatar shi, ana amfani da shi wajen kai ma gona da ɗanye. Daga baya an zo an ƙara sayen shi an amfani
A in dai ka yi amfani da ita a ɗanya, ai duk ɗaya ne da wancan, da wanda ya sayar da wanda ya amfani da shi. Kana noma masara sai ka ballo a dafa a ci, ka ballo a dafa a ci. Shikenan da aka zo ƙarshe masara ta ƙare, ko abun da ya rage bai kai nisabi ba, ba zakka a kanka, duk ɗaya ne da sayarwan, ba bambanci. Na'am.
Tana da alaƙa da tambayan ƙasar nan, malam.
Eh.
Matafiya ne a Abuja, suna dukansu domestic ne za su tafiya, wannan zai je Lagos, wannan Kano, Maiduguri.
Eh. Eh.
Ƙarfe 12:10 sai suka haɗu suka yi sallar ƙasaru azahar da la'asar, kuma jirgin zai tashi kamar ƙarfe 1, kowa dai zai je inda zai je zuwa 2:30, biyu da kwata haka za su je, amma suka haɗa azahar da la'asar ƙasaru.
Eh. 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 Ya ce kamar mutane sun haɗu a Abuja za su yi tafiya, wannan zai tafi Kano, wannan Lagos, wannan ila Yola ko makamanci wannan. Sai ƙarfe 12:30 ta yi, lokacin azahar ya shiga kenan, sai suka haɗa azahar da la'asar, ko bai wuce awa ɗaya tafiyan ba, ya yi ko bai yi ba. Idan can ɗin da za su je a matsayin matafiya suka je, ba wani iskali a ciki yayi, tunda dama ko sun saukan ma ya halatta su haɗa sallah, sunan su matafiya, da su yi kasaru a gurin da za su je. Inda iskalin yake shine in garin ku za ka dawo. Misali yanzu azahar ta kama ka a Abuja ƙarfe 1 za a tashi, sai ka yi ta ɗaya saura, kuma kai ɗan Yola ne, za ka dawo Yola ƙarfe 2 za ka sauka a nan Yola, to bai kamata ka haɗa da azahar ba, domin da la'asar ba, domin tafiyar ka bata shafi la'asar ɗinka ba. Kaga za ka zo ka zauna ne yanzu ana ta, sai ka daɗe ma sai a kama kiran sallah a masallatai, ana ta fita sallar la'asar, kai kana kwance kawai ka yi la'asar ɗinka, kuma kai mai zaman gida ne ba matafiyi ba ne. Kaga tafiyanka bata shafi wannan sallan ba. Amma mutumin da dama ya sauka a Lagos kuma ɗan Yola ne ya sauka a Abuja zai je Lagos ko zai je Kano, a can ɗin ma matafiyi ne, kasaru zai iya yi. Kaga wannan zai iya haɗa sallolinsa, ya je can ya kwanciyarsa kawai, tunda a can garin da yake ma ya haɗalta ya haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar, ko magariba da isha lokacin magariba, ya ci gaba da harkokinsa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah shi kara ma lafiya da nisan kwana.
Amin.
Allah ya biya ma bukatu.
A kai tambayanka, addu'ar ka kai ta asirri kawai.
Akaramakallahu, mai tambaya wani ne ya turo min da tambaya akan cewa wai mun karɓi bashin banki
Eh. To.
muka yi noma.
Eh.
Wai za su fara fitar da zakka ne kafin su
To bacci kake ne ko kana yawace yawacen ka muka amsa irin wannan tambayan?
ina ko bana.
Wani ya tambaya ɗazu, in aka haɗa, in aka cire zakka, in aka abun nan aka yi noma, za a cire zakka ne kafin a sallami wanda yake aikin gona ko kuma abun nan ne? Shi ko yana tambaya ne yanzu idan ka ciyo bashi sai kai noma, sai ka biya bashin ne ka cire zakkan, ko sai ka cire zakka ka biya bashi? Sai ka cire zakka. Shi amfanin gona ba ruwansa da bashin da ake binka. Shi yasa wancan mai haƙƙin da za a bashi haƙƙinsa na wahalan da yayi, muka ce sai an cire zakka kafin a bashi, shi din ma bashin ne ai, domin yana bin ka wani haƙƙi ne, amma kuma sai ka cire zakka kafin ka cire haƙƙinsa. Idan mutum ya baka 100,000, sawa'un banki ne suka baka ko ba banki ba, bashin banki mai ruwa haramun ne mun sani. Idan mutum ya baka 100,000 kai noma, to idan ka samu masara buhu 10, Sai ka cire buhu ɗaya zakka, misali na yi, sannan sai ka biya shi 100,000. Idan buhu shida ka samu, ka karɓi bashin buhu 200, bari in canja 200,000, bari in canja abin nan ɗin lissafin. Ka ci bashin 200,000 kai noma, sai ka samu masara buhu shida, za ka cire zakka ko ba ka cire ba? Za ka cire. Buhu shida zai biya maka bashin? Bai zai biya ba, amma dole ka cire zakka. Saboda haka za ka cire. Amma kuma inda za ka sayar ma gaba ɗaya ma bai zai biya bashi ba, ba za ka ce to ai na yi asara ba. Ka kaddara ka yi asarar miliyan 10 a nomanka, amma ka samu buhu 10, bai wuce miliyan 150,000 ba misali, to dole sai ka cire zakka. Saboda amfanin gona babu ruwansa da maganan bashinka. Kawai ka noma gona, Allah ya tsirar maka da tsiro, gashi kuma yayi ka ba talakawa haƙƙinsu, shikenan. Sauran bashin ko da ake bin ka, ka je kai ta fama ka roƙi Allah ta'ala ya baka mafita. Amma idan kuɗi ne kuma, to wannan yana da alaƙa da bashi. Ana bin ka bashin miliyan 1, kuɗinka ba su wuce 500,000 ba, ba zakka a kanka. Ko ana bin ka bashin miliyan 10, abin da kake juyawa a hannunka bai wuce miliyan 9 ba, ba zakka a hannunka. Ko bai wuce miliyan 10 ba, ba zakka, domin bashi ya cinye abin da za a cire zakkan. To amma bai zai tasiri a amfanin gona ba. Na'am. Alaikum assalam.
Ala akan maganar ƙasar.
Eh.
Mutum matafiyi ne, amma yana zaune a gari, ya sa cikin ƙasar.
Mm. Eh. Mm.
In sallar na azahar ya sha biyu ta yi, zai iya haɗa azahar da la'asar?
Eh, shine ai bayanin da muka yi. Yana zaune zai iya haɗa. Wai mai kasaru yana zaune a gari zai iya haɗa azahar da la'asar? Zai iya. Duk da Malikiya su ba su yadda ba. Akwai annazil, akwai as-sa'ir. Illan yin kasaru ko haɗa sallah azahar da la'asar ko magariba da isha shine as-safar, shine tafiya. To idan kana halin tafiya sunanka as-sa'ir. Wannan duk malamai sun ijma'i kana iya haɗa salloli guda biyu. Idan ka isa garin da zaka je kai harkokinka ka dawo, sunanka nazil, wanda ya sauka a gari. To nan ne malamai suka yi saɓani, zaka haɗa sallah a nan ko ba ka haɗa ba. Wasu malamai suka ce ba za ka haɗa ba, ba ka haɗa sallah. Wasu malamai suka ce za ka iya haɗawa. Zancen da ya fi inganci za ka haɗa, don manzon sama ya haɗa a Tabuka, kuma yana cikin garin Tabuka lokacin ya haɗa azhar da la'asar, yake haɗa azhar da la'asar da magariba da isha. Kaga kenan ya halatta a haɗa, ba sai kana kan hanya ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tambaya na, malam, shi ne mutum da yake sai da kuɗi.
Eh. Eh.
Kuɗi yana shigo masa amma kuɗin bai zama a hannu.
Eh.
To in aka yi misali wata ɗaya, to a wata kuɗin da ya shigo na watan nan zai kwashe wancan, sai aka wata sai aka lissafin shekara da wani.
To ai zakka shekara ne, yana cewa kuɗin da ba sa zama duk wata za ka haɗa lissafi ka cire zakka ne. Ai sai sun shekara ai, a shekara sau ɗaya ne ake cire zakka. Za ka yi ta harkokinka, in sun shekara ka cire, ba ka sake cirewa ba sai wata shekara ta zagayo. Abin da ka samu shi za ka cire a ƙarshen shekara. Ko ba haka ne tambayan ka ba?
Wannan shi ga kuɗin yana shigowa amma bai zama, ba wai yana kamar kasuwanci.
A to in ba zama ba zakka a kansa mana, ai shine aka ce maka sai sun shekaran kenan. Yana harkan kasuwa amma shi kashewa ke, kuɗi ba sa zama. Shekara ta zagayo bai da 100,000 a hannunsa. To ya zai cire zakka? Babu da zai cire. Ba za a ce wai a yi lissafin kuɗin da ya kashe ba, ba kamar yadda wani yake cewa wai albashinka za ka yi lissafin sa na shekara, in yi shekara sai ka cire masa zakka ba. Kuɗin da ka kashe ne za ka cire wa zakka? Ai kuɗin da aka kashe ba a cire musu zakka. Ina suke to? Me za ka cire wan? To da haka in sun shekara ne, sharaɗin zakka shine hawalanul haul, shekara ta zagayo akan wannan dukiyan. In shekara ta zagayo babu dukiyan, babu zakka. Ka fahimta? Na'am? Almudir. To me yake so ka ce almudir? Abin da ake nufi da almudir shine wanda yake sai da kaya ya siyo. Shi kuma wannan in akwai kayan zai yi kiman kayan, nawa ne kiman kayan, sai mai da su kuɗi, sai ya haɗa da kuɗin da ke hannunsa sai ya abun nan, sai ya cire zakka. Kai kuma ka ce kuɗin ba sa zama. Ka fahimci tambayan? To da haka almudir ana nufin ɗan kasuwa da yake da shago yake sai da kayayyaki. Idan shekara ta yi kaga kayan nan ba wai sai tsabar kuɗi a hannunsa zai cire zakka ba, in dai akwai kaya wannan kayan zai yi lissafin su sai ya mai da su kuɗi. Misali ya lissafin su miliyan 5, kuɗin da ke hannunsa 100,000, yanzu zai cire zakka wa miliyan 5 da 100,000 ne, su a matsayin kuɗi suke. Sai waye? Na'am. Wa alaikum salam. Eh.
Tafiya kai na ƙasar ne sai zama za ana sallah lokaci ga limami zai sallah lokaci raka.
Eh.
Za ka jira sai ya raka biyu kafin shi ƙasar ne ko da a kafin ya jira?
Idan mai kasaru ya bi mai cika sallah, zai cika ne, ba jira zai in yayi biyu su biyu tare ko in yayi biyu ya sallame ma, cikawa ya zama wajibi a kansa. Sai waye? Na'am. Na'am? Akan jalsatul istiraha, na'am. Kana ba da umarni na kusa da wuri. Ka zo ka nemi izini na mana, kai ne kake zaman. To kana ta tattaba mutum sai ka ce kana ɗauke mana hankali. Dole ya ka tada majalisin ne? Na me jalsatul istiraha kace me?
Liman zai yi, mamu suna sanin yayi wannan zaman da zai yi?
To ina ruwan mamu da sanin yayi ko bai yi ba.
Sannan in zai yi kabbaran zai miƙe duka ne ko sai ya zauna zuwa kabbaran zai
Jalsatul istiraha ba mata kabbaranta na musamman. Saboda haka idan ya dago zai kabbara lokacin da yake dagowa zai zauna. Saboda haka in ya tashi miƙewa kawai zai yi. Shi ko mamu babu ruwansa, idan a fahimtansa jalsatul istiraha ba sunna ba ne, ko limaminsa yayi bai zai yi ba. Ka fahimta? In ko mutum ma yana ganin sunna ce, in limaminsa bai yi ba bai zai yi ba, zai miƙe ne kawai. Ka fahimta? Na'am. Wa alaikum salam.
Wato tambayan bawan Allah can ba, a yadda na fahimci tambayan ba, ba yana nufin kuɗin ba sa zama ba, yana nufin yana kashe kuɗin ba.
Eh. Eh. Eh.
Ma'ana kuɗin yana sayo kaya da su suna hannun mutane, ma'ana bai tattaro kuɗin yake nufi ba.
A kake nufi da tambayanka? Me kake nufi da kuɗi ba sa zama a hannun mutum? Yi bayani da kanka.
Yana harkar kuɗi ne manya-manyan kuɗaɗe.
Mm.
To kuɗin yana shigowa wajensa amma sai yana wasu
To ka gani, yadda na fahimta ne, yana wasu bukatunsa ya kashe su kenan, ba zakka a kansa. Haka ne yadda na fahimta ne. Sai waye? Na'am.
Mutum ne da girmansa zai iya cewa yau ya canza suna kuma ya yanka sai sunansa ya dawo kaza.
Mutum ne me?
Da girmansa zai iya cewa yau ya canza suna, sake yanka kuma sai sunansa ya
Wai mutum ne bayan ya girma ya ga sunansa bai masa ba, zai iya yanka rago ya sake wa kansa suna? Ai ba sai ka yanka rago ba, yanka rago ya wuce, suna za ka iya sake wa kanka ko bayan ka girma. Manzon sama ya sake wa wasu suna da suka musulunta kuma ba a sake yanka rago ba. Suna zaman kansa yake yi, za ka iya canja wa kanka suna ko ɗanka ba tare da an yanka rago ba. Na'am. Bismillah. Na'am. Ka roƙi Allah. Ban je ba, wani ya isar min. Don na ji wannan ai. Zai iya azumin Litinin da Alhamis. Ya samu me? Rayyan. Ok, to na fahimce shi. Ya zo a hadisi cewa a aljanna akwai wata ƙofa ana ce mata Rayyan. Manzo sun ce la yadkhuluha illa sa'imun ko la yadkhulu illa sa'imun. Ba mai shiga ta wannan kofan sai mai azumi. Sunan ma'ana ar-rayyan mai koshi da ruwa. Sai ce to yanzu idan Litinin da Alhamis kawai ka riƙe zaka iya shiga ta wannan kofan, zaka iya mana. Ai dama ba ana nufin kullun kullun sai ka azumi ba, in kullun kullun sai ka ya saba wa sunna ma. Saboda haka wanda ya riƙe Litinin da Alhamis ai mai azumi ne, ba sai ai kullun kullun ko yau yayi gobe ya sha ba. Yau kai gobe ka sha, wannan sunna ne. Litinin da Alhamis sunna ne, kwana uku a wata sunna ne. Duk wanda ya riƙe wannan zai iya shiga ta wannan kofan, don za a ce masa mai yawan azumi. Na'am.
Wanda yake cewa assalamu alaikum malam. Tambayarsa dangane da zina, an ce idan mutum ya yi zina sai an samu shaidu guda huɗu ne zinar ya sun tabbata guda huɗu. To idan kuma shi kaɗai ne ya ga wanda suka yi zinan kuma sai ya yi bidiyo na da wayansa ya je ya ba da akan wannan ya isa ya zama shaida ko kuwa?
Ya ce an ce zina sai mutum huɗu. Ya ce idan mutum ɗaya ne ya gani sai ya yi bidiyo, to wannan bidiyon ya zama shaida. To ta ya zai zama shaida? Bidiyo kan ba abu kwaɗe ba ne. Ka kaddara ma misali, ka je ka nuna wa wannan bidiyo, ka nuna wa wannan bidiyo, bidiyon dai a lokaci ɗaya ne ya ɗauka, ta zai zama shaidu huɗu? Idan har bidiyon nan zai iya zama shaida, to mutum ɗaya in ya gani ma ya gaya wa ne, ya sake gaya wa ne, ya sake gaya wa ne, zai zama me?
Zai da huɗu kuma bai zai taɓa zama ba. Saboda haka bidiyo ma asalan ba shaida ba ne. Ko da ko ya ɗauka gashi yana zina da itan, ba zai zama shaida ba, sai dai zama ƙarina. Wani dalili ne da za a matsa wa mazinatan su faɗa da bakin su cewa sun yi zina. In sun faɗa da bakin su a musu hukunci, in ko ba su faɗa ba sai a ƙyale su. Amma mutum ɗaya ce ya yi zina ya kasa kawo shaidu guda uku, to za a masa bulala 80 idan mutum ɗaya ce wa mutane sun yi zina. Kuma ko ka zo da bidiyo, don bidiyo ba hujja ba ne, ana iya har haɗa shi. To in haɗa shi aka yi kuma fa, ta ya zai zama shaida? Bai zai zama ba. Na'am. Bismillah. Ta ya me ta yi?
Su zo tare gaba ɗaya suka kalla ɗin, ko kuma dai ya tsaya wannan ya tsaya wannan ya tsaya wannan ya duba wannan.
Sai sun gani a lokaci guda. Idan daban-daban suka gani, wannan ya ce ƙarfe 1, wannan ya ce 1:30, wannan ya ce 2, wannan ya ce 2:30, to dukkaninsu maƙaryata ne, za a musu bulala 80 80. Sai ya zama a daidai lokaci guda, ƙarfe 1 misali, duka huɗu suka gani. Amma in ba a lokaci guda suka gani ba, to shaidansu bata zama shaida ba. Shi yasa a tarihin musulunci ya ba wanda aka taɓa masa hukuncin zina, haddin zina da shaidu, sai dai shi da kansa ya yadda cewa ya yi zina, saboda abu ne mai wahala. Don ana kare mutuncin mutum ne ko? In an buɗe abun a haka ba sai a zo a ta ɓata mutane a ce mazinata ba ne, ana musu bulala ko ana jefe su ma. To Allah ta'ala yana kare mutuncin ɗan adam, shi yasa aka tsananta wajen maganan shaida. Ko da adalin ne ai ba ma'asumai ba ne. Sai wa ina son sai na ƙure masu tambayoyin nan ne. Eh? Ko ba su ƙuru ba? Na'am. Ya samu ta yi a sallan juma'a, raka'a biyu zai yi ko raka'a huɗu? Huɗu za ka yi a zahar. Da ka tashi kawai da dama in dai ta ya ka samu ka shiga da niyan azahar. In kuma ka samu sujadan ƙarshe kana tamanin raka'an farko ne ka shiga da niyan juma'a sai ka ga an zauna, to daga lokacin sai ka mai da niyan ta zama azahar. Ana sallamewa in ka tashi raka'a huɗu za ka yi a sirrance. Na'am. Ya sana.
Malam, kamar yanzu kasuwanci da mutane wanda mutum ya saya hatsi ya ajiye bayan wata 2 ko wata 3 ya sa hatsi a sayar.
Sayan amfanin gona a ajiye in yi tsada a sayar ya halatta, ya halatta in ba yunwan abincin ake a lokacin ba. Sayarwanka bai zai hana mai zuwa ya saya ya ci ya samu ba, sayan ka kai sai ka saya ka ajiye. Lokacin da ake bukatansa manoman kila nasu ya kare, kai kuma sai ka dinga fito mana da shi muna saya muna ci, kaga mun samu sauƙi. Na'am, bismillah.
Mutum ne mazaunin nan ne sai samu aiki a Lagos. To sai ya dawo hutu sati ɗaya a nan. Da ya dawo nan kuma sai yana ƙasar. To ƙasarun ya halatta ne kuma ya yi ne ko bai yi?
Ɗan gari ne a nan ɗin?
Eh, ɗan gari.
Da matarsa a nan ko babu?
Ba Lagos.
Mutum ne yana aiki a Legas sai ya zo hutu Yola sati ɗaya. Ya halatta ya ƙasar? Ya halatta. Tunda bai da mata a nan Yola, kaga Yola ba zuwa yake kenan. In ya je can ne bai zai ƙasar ba. Yanzu gurin zaman sa ya zama can. Na'am.
Yara ma ana musu tambayoyin kabari?
Yace yara ma ana musu tambayoyin kabari? Ba a musu. Duk wanda bai balaga ba, ai Allah ba mukallaf ba ne, ba a dora masa ba bare a masa tambayan kabari. Wayannan ai tsuntsayen aljanna kenan. Na'am. Wannan maimaici za ka yi. To, tsautsai ya sa na abin nan.
Aƙidan Murji'a tana da alaƙa ne da Mu'tazila?
Wai aqidar murji'a tana da alaka da mu'tazila? Ba ta da alaka. Ai murji'a su kishiyoyin mu'tazila ne ma. Su mu'tazila idan mutum ya aikata wani abu na haramun kabira, babban laifi, ya fita daga musulunci. Su kuma murji'a ya ce daga musulunci bai shiga kafurci ba wajen mu'tazila, wajen Khawarij ya shiga kafurci. Su kuma murji'a in ya aikata wannan babban laifin yana nan da imaninsa, cikakken imani, ba abun da ya ragu a jikinsa, a imaninsa a wurinsu. So dukkaninsu aƙidu ne munana. Idan mutum ya laifi ya aikata sabon Allah, yana nan a musulmi amma imaninsa ya ragu, ya zama ya yi fasikanci kenan. Waye bai ba amsa ma ga can wani ina ji ba mu amsa masa ba.
Malam, na ji zan ƙara.
To za a ƙara, ai masu sababbi muke nema. Ta bismillah dai tun da riga abu nan ka fallasa kanka.
Sallama na sallah akwai sallama ɗaya aka sani sananne, sannan kuma akwai biyu.
Eh. Eh. Eh.
To wa'incan sauran guda biyu akwai magana ne a isnadin hadisansu ko kuma kawai haka ne kawai kai ka dacewa?
Wai sallama a sallah akwai ɗaya akwai biyu, su biyun su ma akwai hadisai ne a kansu ko babu?
A ba wannan ba, guda huɗu ne ai suka zo.
Eh. Hudu?
Assalamu alaikum ɗaya, assalamu alaikum.
Uh-huh.
Aha. Aha.
Sai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum na uku kenan.
Aha.
Sannan kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ce wayannan guda biyun da galibin masallatai ba a cika yin su ba, akwai magana ne a hadisan su ko kuma?
To ya kai ka san su in akwai magana hadisan su. Maganar sallama ne guda huɗu. Assalamu alaikum ɗaya, da assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, da kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, da assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, da kuma assalamu alaikum. Shine ya ce me yasa wasu masallacin ba sa yi? Akwai maganganu ne akan sauran guda ukun ko guda biyun kai za a ce, tunda biyun ka ana yawan yin su. Ba ni maganganu, kowa da wanda suka ɗauka wa kansu. Ka fahimta? Magana ne na wanne yafi. Wani shi yana ɗaukan sallama ɗaya tafi, wani kuma sallama guda biyu. Ka gane? A biyun kuma sai ya zo da siffofi guda uku. Yanzu inda za a ce maka wanne ya fi, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shine yake da hadisai da yawa, kuma shi ya fi falala. Ya fi ma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga ka ƙara wa barakatuh a can kuma ya inganta, amma wancan din ya fi saboda mai wayanda suka ruwaito shi sun fi yawa, ya nuna shine manzala sa sama ya fi, amma sauran ma ya halatta. So in ka ɗau ɗaya kuma kana yi ma baka da wani iskali, ko assalamu alaikum kai ta yi sallan ka ta yi, ka sauke wajibi, sauran mustahabbi ne. Ga can wanda bai tambaye nan ba. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Na alaikum salam.
Ina ƙauye, ina da wani abokina wanda ba musulmi ba ne.
Eh. Eh.
Ni ina makaranta a nan a nan. To ko yaushe idan zan zo sai ya ce min don Allah ga kuɗin shi. In na zo ya min haka cikin gari haka don Allah in saya mishi Bible haka. To ko yaushe ne sai ina mishi ƙarya in koma in ce masa na manta. Shi yasa na ce malam, in rinka yi mishi ƙarya ina ƙara kauce masa ne ko zan iya in saya mishi Bible ɗin kai mishi?
Ya ce wa yana da wani aboki ne a garinsu wanda ba musulmi ba, to duk lokacin da zai shigo gari sai ce sai a masa Bible, zai ba shi saƙo. Shi ne ya sai ya masa ƙarya, ya ci gaba da masa ƙaryan ne ko ya saya masa? Haka ne tambayan ka? Ai kana buƙatar nasiha ne. Eh, da ƙanina ne kai bulala zan maka. Ta yaya za ka yi abokantaka da wanda ba musulmi ba har ma ya latsa ka ka saya masa Bible? Kaga ya nuna ka nuna kai kana soko-soko da addinin ka ne. Ba abokantaka da wanda ba musulmi ba. Allah ta'ala ya kashe di kar ku riƙi la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya. Bara ka riƙi maƙiyin Allah a matsayin abokinka ba, har ma zai iya cewa sayo min Bible. Kaga ai baka nuna masa kana kishin addinin ka ma. Saboda haka kuma baya halatta ka sayo masa Bible akan me? Bible kishin Qur'ani ne. Ta za ka sayo masa Bible mai cewa Allah uku? Qur'ani yana cewa Allah ɗaya. So wannan alakan ta yi muni. Yawa mu'amala da ya halatta ka yi da shi, saye da sayarwa ko a kaɗan masa alheri ya baka, amma har abokantaka har ka ce ina da aboki wanda ba musulmi ba, ni wannan abu mutum ya faɗe sai ji tsikan jikina tana tashi. Kuskure ne wannan. Ba abokantaka da wanda ba musulmi ba, sai dai a yi mu'amala. Ina da kwastoma wanda ba musulmi ba, wannan ba wanda zai ce maka wani abu. Ina da makwacci wanda ba musulmi ba, wannan ba ni damuwa a ciki. Wani wanda ba musulmi ba ya min kyauta, ko na yi wa wanda ba musulmi ba kyauta, wannan ba ni damuwa a ciki. Amma ya zama abokinka, wannan yana nuna raunin addininka. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka sassauta wannan abokantakan, ko kamar ba ma gaba ɗaya ta yadda zai ji tsoron ma ya tinkare ka da saƙon Bible. Na'am. Alaikum salam. Matsayin me? Rike Bible a wurin wa? Musulmi ya riƙe Bible? Me zai da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo sama ya ga sai na Umar yana riƙe da wasu takaddu na attaura. Kaga Bible din ma an ƙara lalata attaura ne a Injilan. Sai fisge su ya ce wallahi law raja'a Musa ma wasi'ahu illa tibai. Da Annabi Musa zai da duniya ba abin da zai sai dai ya bi ni. Ya fisge wayannan takaddun. To musulmi idan ka yanzu duk wanda ka gan shi yana riƙe da Bible kana shakkan cewa Kirista ne? Ai da ka ga mutum yana riƙe da Bible kawai ba musulmi ba ne, hukuncin da zaka masa kenan. To ta ya musulmi zai yadda ya riƙe Bible yana yawo da shi? Kaga wannan yana raunin imaninsa, kamar ya yadda da shi ne kenan. Ka yadda da Bible kuma ka fita daga musulunci gaba ɗaya. Allah ya sauke. Waye ne? Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Tambaya na malam game da sallah ne.
Eh.
Mutane ne su biyu suka fara jam'i, sun yi raka'a biyu sun sai tafiya, sai suka miƙe, da suka miƙe sai wai su suka zo daga baya.
Eh.
Da suka zo daga baya, kafin su yi sujjada ɗin nan sai larura ta kama shi.
Da dai suka rasu daga baya sun dawo. To tambaya nan shine, shi yanzu wanda aka fara sallan da shi, in aka yi raka'a biyu, zama zai yi tashi kawai in sun kammala a tashi shi ko ya?
Liman ne lalura ta kama shi sai ya jawo masbuki wanda bai samu wasu daga cikin rakawoyi ba. To kuma akwai wanda aka fara sallan da su, shine yake cewa yanzu to shi wanda aka ja wannan yaya zai yi? Yanda zai shine zai cika ta sallan yanda liman ya ɗauko ta. Idan ya cika ta ya zauna ya yi zaman ƙarshe, to bai zai sallama ba, sai ya miƙe ya ƙarisa sallansa, amma mamu za su zauna su jira shi, ba za su sallame ba sai ya sallame. Saboda haka idan ya ƙarisa sallansa ya sallame, mamu sai su sallame. Su ba su sallame ba saboda ba a sallamewa kafin liman. Shi ko bai sallame ba saboda sallarsa bata cika ba, saboda haka sai su jira shi. Idan ya cika sallansa ya sallame, su ma ya sallame. In sun yi tayyansu sai su ci gaba da addu'o'i. Don wannan lokaci na addu'a, ita addu'o'i har liman ya gama ƙarisa sallansa insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Ya kuma san.
Tambayan Bible. Game da maganan Bible, malam. Wani ya ɗauki Bible saboda yin da'awa ko kuwa yana duba ya yi za
Wai mutum ya ɗauki Bible don ya yi da'awa. To kaga wannan ai malami ne, sai dai idan zai karanta don ya musu raddi. In har misali yanzu ya yi ilimin da ba yanda za a yi Bible ya rijaye shi ko ya raunana masa imaninsa, kuma akwai wasu shubuhohi da zai kwakulo a Bible ya yi raddi su yi tasiri wa waɗanda suka yi imani da Bible su musulunta, wannan ya halatta. Amma kai da baka yi karatu ba ka je kana karanta Bible, ai in kaga kare na sun suna takalmi, yana so ya ɗauka ne. Kaga ya je kawai abun ya rinjaye ka je ka shiga wannan addini, duk da haka wasu suka shiga ai. Na'am.
Na'am, malam, duk da lokaci yayi, akwai tambayoyin masu kallo guda biyu.
To.
Eh, wanda yake cewa assalamu alaikum malam. Eh, shi ɗalibi ne a makarantar allo. So da zaran wani lokaci idan yaro ya ɓata, sai a zo a sami malami, sai a gaya masa, to sai malamin ya ce ku karanta iyaka na abudu wa iyaka Abubakar misali. Ya hakan ya halatta?
In Abubakar ɗin ne ya bata kenan.
Eh, haka in Aisha ne ma haka.
A wannan haramun ne. Wai idan malami ne na allo, idan wani yaro ya bata sai a kawo masa, ina ji ana kawo masa addu'a ne. To sai sa ɗaliban suna karatu suna cewa iyaka na abudu wa iyaka, sai su faɗi sunan yaron. Iyaka na abudu wa iyaka Usman misali. In Usman ne ya bata. To kaga wannan ba daidai ba ne, domin an jirkita me? An jinkita Alƙur'ani. Saboda haka wayannan duk abubuwa ne na haramun, kuma bare sa yaron ya dawo. Saboda haka karanta Qur'ani ayi addu'a ayi tawassuli da shi shine yafi. Na'am. Anya muna jin ka kuwa?
Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu yahuda wa nasara awliya arna haramun ne.
Mm. Mm.
To sai zamana kuma Allah ya halatta aure tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba.
Eh.
To shi ne nake ganin ya za a yi.
Wai an haramta ka riƙi kafuri masoyi, kuma sai aka halatta aure tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ai musulmi da Kirista misali ko Yahudiya. Ya za ka haɗa wannan abun? Yadda za ka haɗa shi ne wanda ya haramta kai wancan shi ya halatta maka kai wannan. Wancan ɗin ma da halatta da sai zama babu matsala. Ka fahimta? Yawa, shi ne ya halatta kai abokantaka da su, ka ji kana son su a zuciyanka, amma kuma ya halatta maka in mace ne za ka iya aurenta, domin son da kake mata so ne na sha'awa, ba so ne na har zuciyanka kamar yadda kake son musulmi dan uwanka ba. So kaga son sha'awa an halatta shi, amma so kuma na zuciya na kololuwa nan ba a yadda kaiwa wanda ba musulmi ba. Shi yasa hatta mace in son ta kawai za ka yi so na zuciya ba a yadda ba ai, ita ma tana cikin kafurin ai. Na'am. Ina gani za mu tsaya ana muna tambayoyi a rubuce ko? Eh, kaga wasu sun kosa.
Malam, lokaci awa ɗaya da
Eh, ko kuma mu kira sallah sai mu karisa mu karanta na takaddun nan insha Allah. Wanda ba an sa tambayoyin ba su yi ƙoƙari sai gobe. Tama ga ciyaman kuma ya daga hannu. Okay, ayya. A ina ne? Mola, ƙofar gidan? Ayya, to akwai wata bayar Allah da ta rasu a nan unguwan. Gobe za a mata sallah ƙarfe 10 ko? Ƙarfe 8 a ƙofar gidan su Malam Barkindo. Ana baran addu'a Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya ji kanta ya gafarta mata ya sa rahama a cikin kabarinta. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطأ والذنوب كما ينقى الثوب من الدنس.
اللهم إن كان مسنة فزد في إسانها، وإن كان مسيئة فجزاء عن سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.